Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'umma wannan gida mai albarka, magayi da Alƙur'ani, manyan shehunan malaman mu da manyan malamai da manyan almajirai da ƙananan almajirai irin mu, da uwa da abokan arziki da muke tare da su a wannan majamu'a da kuma dukkan sauran majamu'a mu na WhatsApp, da wanda muke tare da su a Telegram, da wanda muke tare da su a Facebook, da ma wanda suke ɗaukar sirrikan mu a YouTube channel mu, ya kowa fatan alkhairi da fatan an waye gari lafiya. To alhamdulillah, ya kwana biyu, ya lamuran rayuwa, ya hidindimu, ya jama'a, ya haƙuri da mu. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli halin. To kamar da yadda aka saba, a duk wani lokaci da Allah ya sa muka samu zarafi, muka samu dama na ba da sirri, muna iya bakin ƙoƙarin mu mun kawo mutane wani sirri wanda mujarrabi ko muhimmi, babban sirri wanda 'yan uwa za su jarraba duba da yanayi na rayuwa da muke ciki. Shi yasa muke kawo sirri daidai da buƙatun da jama'a suke da shi. Alhamdulillah, wannan sirri da na kawo, sirri na Suratul Kahfi, babban sirri ne mai ban mamaki, babban sirri ne ɗarfatul aini, sirri ne mai sa mutum ya samu biyan buƙata nan take bi iznillahi rabbi ta'ala. Wannan babban sirri na Suratul Kahfi sirri ne da ya ƙunshi abubuwa da yawa. Sirrin Suratul Kahfi sirri ne wanda dukkan wani mutum da ya zama ma'abocin sanin sirri ya san wannan sirrin ba sirrin abu raina ba ne kuma ba ƙaramin sirri ba ne. Dukkan wani mutumin da yake da wata buƙata a gun Allah Subhanahu wa ta'ala, ko yake da buƙata a gurin wani bawa, to musamman ma buƙatar ta kasance ta kuɗi, ta dukiya, ta arziki, to wannan sirri to fa gwani ne a wajen, wato a dalilinsa Allah ya biya wa mutum wannan buƙata tasa komin girman ta bi iznillahi rabbi ta'ala. To da farko wannan sirri idan ka yi shi za ka samu kuɗi, hadimi ne zai kawo maka wannan kuɗi, hadimin mai yi wa wannan sura ta Kahfi hidima, wato shi ne zai kawo maka wannan kuɗi. Idan ka ga dama za ka iya rubuta almalu, idan ka ga dama za ka rubuta adadin kuɗin da kake buƙata daidai da samun ka, ko in ce daidai da buƙatar ka ta tsakani da Allah da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Da farko abin da za ka samu, za ka samu turaren Nuru Muhammadu original, za ka samu turaren Nuru Muhammadu mai kyau. Sannan za ka samu ƙasar gidan Yanyawa. Eh, za ka samu ƙasar gidan Yanyawa. Idan ƙasar gidan Yanyawa an nemi ta ba a same ta ba, za a yi amfani da ƙasar kogi mai tsarki, ƙasar kogi za ta yi. Idan ƙasar gidan kogi ba ta samu ma, za a yi amfani da ƙasar gidan tururuwa, amma mafi a'ala wato a yi amfani da ƙasar gidan Yanyawa. Idan aka samu wa'innan abubuwa, kayan aiki suka haɗu, sannan za a samu allon ƙarfe. Idan aka samu allon ƙarfe, to za a rubuta wannan hatimi akan allon ƙarfe. Za a buga shi akan allon ƙarfe, za a shafe allon ƙarfen da turaren Nuru Muhammadu, sannan za a shafa wannan ƙasar ta Yanyawa ko ta tururuwa ko ta kogi ɗin nan, wannan turaren Nuru Muhammadu ɗin nan. Idan aka shafe mata ko in ce aka kwaɓa ta, sai a baza ta a ɗaki. Ɗaki kuma wato gaskiya yadda aka fi so ya zama da cewa mara siminti ne. Amma in ta kama he mai siminti ma zai yi, insha Allahu. A baza ƙasar, sannan a zana wannan hatimi a kai, a rubuta almalu ko adadin malu kamar yadda na faɗa a rijiyar hatimi. Sannan kayan da za a amfani da su zama fararen kaya ko sabbi ko tsofaffi, za su a shafe musu wannan turaren da farin carbi da farin hula da farin buzu, farin buzu insha Allahu rabbi ta'ala. Idan buzu ma farin buzu bai samu ba, za a yi amfani da darduma fara ko wani abun zama dai fari insha Allahu rabbi ta'ala, wanda za a yi amfani da shi a ɗakin. Amma ɗakin ya zama empty ɗin ɗaki mara komai, iya daga kai sai shimfiɗin ka sai wannan ƙasar. Wannan kam dole ne. Kuma ya zama ɗakin mai tsarki mai tsafta ne. Insha Allahu rabbi ta'ala za a fara wannan aikin rana irin ta yau Talata kenan, Laraba da Alhamis kwana uku ake gama aikin. Sannan ana fara aikin daga misalin wato ƙarfe 9 na dare ko in ce ƙarfe 10. Duk lokacin da ka samu za ka iya fara wannan aiki a daidai wannan lokacin. Ba a yin wannan aikin da rana, da dare ake yin shi. Eh, daga 9 na dare dai zuwa ƙarfe 10 na dare ake fara wannan aiki, ko ma 11, ya danganta da yanayin yadda kake ganin za ka iya haɗa aikin. Insha Allahu rabbi ta'ala ba tare da asuba ta yi ba insha Allahu.
To za ka zo ka yi wannan aiki, ka saka fararen kayanka, ka baza wannan ƙasar, ka shafe kayanka turaren Nuru Muhammadu da carbinka da kuma allon ƙarfe, ka kunna ko kaskon wuta ko wato gas kuka ko ma da wani abu dai da zai ba da zafi na wuta wanda za ka ɗora allon ƙarfe a jiki insha Allah. Sannan sai ka yi nafila raka'a biyu, Fatiha da Alam Nashara, raka'a ta biyu Fatiha da Iza Ja'a. Bayan ka yi sallama, sannan sai ka karanta Suratul Kahfi kafa kafa ɗaya. Idan ka karanta Suratul Kahfi kafa ɗaya, sai ka karanta Ya Kabiru ya Khaliqul Khalqi ya Shamharushu ya Zakiyu ihdina siratal mustaqim 1111. Ya Kabiru ya Khaliqul Khalqi ya Shamharushu ya Zakiyu ihdina siratal mustaqim 1111 zaka karanta insha Allahu rabbi ta'ala. Afwan, Ya Kabiru ya Khaliqul Khalqi ya Shamharushu ya Zakiyu ihdina siratal mustaqim ita ake fara karantawa kafin a karanta Suratul Kahfi kafa ɗaya. Idan aka karanta wannan kafa 1111, aka karanta Suratul Kahfi kafa ɗaya. Idan aka gama, sai a sake miƙewa, a sake karanta, a sake nafila raka'a biyu, Fatiha da Alam Nashara, Fatiha da Iza. In an yi sallama, a karanta Ya Kabiru ya Khaliqul Khalqi ya Shamharushu ya Zakiyu ihdina siratal mustaqim 1111. Sannan Suratul Kahfi kafa ɗaya. Haka za ka yi har ka gama nafila raka'a 12 a jere. Sannan kafin ka fara nafila za ka yi Miftahul Amal, sannan ka yi wato Salfur Ammar, insha Saliful Ammar kenan ba insha Allah. Kafin ka fara nafilan za ka yi wannan, sannan ka ci gaba da aikin. Bayan ka gama, za ka ɗaga hannayenka ka gaya wa Allah buƙatarka. To ya danganta da yanayin wato mustajabar ka, ko in ce kusancinka, ya danganta da yanayin yanda aikin ya ɗauke ka. Wani a daren farko ma yakan hadimin zai iya zuwa, don hadimin bayyana yake yi, zuwa yake yi, ko in ce hadimin wani zai masa magana ba ganinsa zai ba, wani kuma ganinsa zai yi, wani hadimin ma ba zai zo ba, ajiye maka abun hidimar za a yi. Wani a daren farko ma yake da ya fara, ran da ya fara da farko zai iya samun biyan buƙatarsa. Wani sai na biyu, wani sai ya gama uku, ya gama kwana ukun zai samu biyan buƙatarsa. Amma abin da nake da yaƙini akai shine wannan sirrin mujarrabi ne, kuma sirri ne mai kyau, kuma babban sirri ne wanda hadimi mai yi wa wannan surar hidima zai kawo maka wa'annan kuɗaɗe da ka rubuta in Allah ya so ya yarda. In dai Allah ya ƙaddara rabonka, to insha Allahu rabbi ta'ala za ka samu biyan buƙata insha Allahu rabbi ta'ala. Sannan turaren Nuru Muhammadu ba sai babban turare sosai ba, madadaici matsakaici mai sauƙi zai yi wannan aiki insha Allahu rabbi ta'ala. Da haka a jarraba wannan aiki, a jarraba, a jarraba, bi iznillahi rabbi ta'ala, alfarmar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam za samu biyan buƙata. Sannan ƴan uwa, a ƙara dagewa, wato a ƙara ƙoƙari akan addu'a. Kullum ina jaddada wa mutane cewa a yanzu a wannan rayuwar da muke ciki babu wata hanya, ba wata mafita da ta rage wa bawa face addu'a. Ba wani abu da ya rage bawa ya riƙe, ya maida wato hankalinsa, ya tattara al'amuransa, ya miƙa izuwa gare shi face shi Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka kuma dukkan wani abu da mutum zai yi a rayuwa, ya tsarkake zuciya da niyya, shine yake sawa mutum ya samu biyan buƙata. Kada mutum ya ba da abu ka ce ai wannan malamin na ƙarya ne, ai ya saba ba da sirka ƙarya, an yi ma ba sa tashi, a'a waye ne shi, waye kaza kaza, shi din ina kuɗin da yake da su, waye, ka tsaya binciken to shi in yayi to tunda yayi ina kuɗin da sauransu. To me wannan tunanin ma ba wai da malamin yake faɗa ba, wallahi da Allah yake faɗa. Domin idan har ka cika cikakken musulmi mai imani, bai kamata a ba da sunan Allah ko surar Alƙur'ani ko ayar Alƙur'ani ko wani sunan Allah akan a ce a yi shi da a samu wata biyan buƙata maka tsaya kana wai ƙaula ko ka tsaya kana wani wato shakka ko kokwanton abun da aka ce za ka samu a ciki ba. Babu wannan. Ba wani abu da ya fi ƙarfin Allah ya biya shi. Ba wata buƙata ta fi ƙarfin Allah ya biya bawansa ita. Komin girmanta, komin tsananinta, komin al'ajabin da yake tattare da wannan buƙatar, to ba ta fi ƙarfin Allah ya biya ta ba. Da haka abin da ake buƙata shine wato tattara al'amura gaba ɗaya a kome da su ga Allah. Sannan kuma a tsarkake zuciya da niyya, shi yake sa mutum ya samu cikakkiyar biyan buƙata. Mafi yawanci wasu abubuwan da muke samun su daga Ubangiji, wallahi ba don mun isa ba ne Allah ke ba mu su. Tawassuli da muke yi da kamun kafa da abubuwan da muke aikatawa, su cikin ikon Allah da taimakon Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ka mun samu biyan buƙata. Da haka wannan shine yasa duk wani da zai yi aiki ya zama cewa ya tsarkake zuciya. Kada kuma ka ce na yi aiki kaza, na yi kaza, na yi kaza, ban samu biyan buƙata, haka na gaji.
Wallahi ba a gajiya da roƙon Allah. Na sha gaya mutane cewa dukkan mutumin da yake roƙon Allah baya ganin biyan buƙata, to ya gode wa Allah. Yana ɗaya daga cikin mutanen da Allah yake son su. In Allah baya son ka, wallahi ko addu'a Allah ba zai bari ka yi ba. Addu'a ka roƙi Allah ma Allah ba zai bari ka roƙe shi ba. Amma in ka zama kullum mai yi wa Allah magiya da roƙon Allah da nema Allah ya baka kullum akan wannan hanya kake ta Allah ba ni kaza ba ni kaza, to wallahi ko bai baka ba to fa ya baka, kai baka sani ba ne, baka gani ne ka, amma ya baka kuma yana cikin baka kuma zai baka, kuma abun da kake so ya baka maka gani a ƙasa ma wata ran in ka ci gaba da addu'a da roƙonsa wallahi zaka same shi. Don ba wanda yake da abun da zaka roƙa ya baka sai Allah subhanahu wataala. Daka a ci gaba da ƙoƙari da dagiya. Allah ya taimaka, Allah ya biya buƙata. Wanda ke neman ƙarin bayani akan abin da bai gane ba game da wannan sirri ko wasu sirrikan mu ko wasu ayyuka ko wani abu da ya shige masa duhu game da sirri, to ya tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka: 07080985580 ko kuma 07046882833. Daga ni ƙaramin almajirin ku Abubakar Muhammad wanda kuka fi sani da Jikan Dr. Mai Inyas. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.